Amma dai wannan ɗan iskan ya iya ramuwa. Wannan ita ake kira ramuwa gayya ta fita gayya zafi. Kuma gashi ni ban aura ba.
Ga babban amini na, abokina wanda duk duniya ba ni da amintacce kamar sa. Ba na komai a duniya sai da shi. Tare muka taso da shi tun primary school har secondary school har jami'a. Wasu ma sun kasa tantancewa shin wannan abokina ne ko ɗan uwana.
Ai wata magana ce mai muhimmanci wata ta shafi rayuwarki ma na zo in gaya miki.
Ina sauraron ka, wannan wace iriyar magana ce?
Abin da ɗan nauyi. Amma ya zama dole ne in gaya miki saboda in sauke haƙƙi.
Ka san akwai lalurar wata cuta a gidanku na gado a jini. Ni ma idan na aure ka muka haihu, yaran mu za su gada, kuma ka zo min da aure?
Wannan tsokana muna ana maganar arziki kina ta tsiya. Da Allah ki ko tsokana ba na son ki rinƙa min irin wannan tsokanar da Allah.
To aminin ka da ka kawo da kace min aminin ka ne, tare kuka tashi, tare kuka yi karatu. Shi ya zo gaya min gaskiya. Da bai faɗa min ba da haka kenan zaka luɓe ni ta baibai.
Innal ladzina yaramuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati li'unu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Innal ladzina yaramuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati li'unu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim.
Yarinyar da kake magana ba fa irin ajin ka bace, ta wuce ajin ka. Kallar irin mu ce, ka gane ai. Saboda haka kama ɓata lokacin ka, ka je yanzu ka je ka nemo yarinyar da ta dace da kai, zan baka haɗin kai a yi ɗaurin auren ku lafiya kai. Amma wannan ta girme ka.
To ni fa yanzu so nake in fara zuwa in siyo kayan jarirai. Kin san fa Hausawa sun ce mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. To gara na fara nawa kukan tun yanzu.
Ai ko ya zo da rai, ni da kaina zan sanu in kashe shi. Ya je can ya zauna a aljanna, ba sai ya ƙara so duniya ba.